To, alhamdulillah, kusan muna amfani, za mu yi amfani da constitution na ita wannan ƙungiya. Akwai NAKSS constitution wanda ya ba wa kowane ɗalibi dama ne ya zo ya nemi takara. Saboda haka, insha Allahu, ina mai tabbatar maka da za mu zo a yi zaɓe, free and fair election, insha Allahu. Sunana Comrade Yasin Suleiman Sai, kuma ni ne chairman na ELCOM committee na zaɓen da yake gabatowa, ma'ana zaɓen NAKSS National Body.
To, me ke tafe da kai Freedom Radio?
Alhamdulillah, abin da yake tafe da ni shine mun zo mu ƙara sanar da al'umma cewa zaɓe da ake magana na NAKSS National Body, wato babbar ƙungiyar ɗalibai ta 'yan asalin jihar Kano, a shirye-shirye sun kankama, kuma yanzu mun fara sai da fom. A halin yanzu mun fara sai da fom tun ranar Alhamis da ta gabata kenan, kuma yanzu za mu tsaida sai da wannan fom ranar Asabar mai zuwa, insha Allah.
To, ina ita tsohuwar ƙungiya, wa'adinta ya ƙare ne za a sake sai da wani fom ɗin, ko me yake faruwa misali?
Ƙwarai da gaske, a ita waccan ƙungiya a tun gwamnatin da ta gabata wa'adinta ya daɗe da ƙarewa, amma ba a sake sabon shugabanci na wannan ƙungiya ba. Kusan shi ne ma ya sa ƙungiyar za ka ji ba a magana ta. To, kuma yanzu bayan mai girma gwamna ya dawo kan mulki, Injiniya Abba Kabir Yusuf, sai ya ba wa mai girma babban mataimakinsa akan harkokin ɗalibai, wato Honorable Ibrahim Ma'aji, ai dama ya sahale masa akan su zo su gudanar da wannan sabon shugabanci na babbar ƙungiyar ɗalibai ta 'yan asalin jihar Kano.
To, fam ɗin da za a sayar ya haɗa ne da na 'ya'yan ƙungiya ko kuwa dai a shugabanni su ne za a zaɓa, kuma shugabanni iya wane mataki? Akwai tunda 'yan secondary school da 'yan primary, kaga da su ma ɗalibai ne. To, daga 'yan wane mataki ne suke da alhaki ko kuma suke da damar shiga wannan ƙungiya misali?
To, ana magana ne game da shugabannin da za su shugabanci ƙungiyar, wato ƙungiyar ta manyan makarantu ne na gaba da secondary. Da akwai daga kan kujera ta president, vice president, vice president 1, vice president 2, secretary, financial secretary da sauransu.
To, akwai ɗalibai 'yan asalin jihar Kano amma kuma ba a jihar Kano suke karatunsu ba, tun daga matakin watakila a ce kwaleji da kuma university haka. So su ma suna da damar shiga wannan ƙungiya ne ko kuwa a'a sai 'yan asalin jihar Kano kuma waɗanda suke karatu a jihar Kano?
Eh, ita wannan ƙungiya ta 'yan asalin jihar Kano ne wanda suke karatu a faɗin Najeriya.
Na'am.
Ba ma'ana ba wai iya wanda suke karatu a jihar Kano ba. Misali, makarantun da suke wajen jihar Kano irin su ABU Zaria, su Kad Poly, duk irin wannan makarantu, su FUD da suke wajen jihar Kano, in dai kai ɗalibi ne kuma ɗan jihar Kano, kai ɗan wannan ƙungiya ne.
To, a baya mun ga kamar akwai ƙura ko kuma sato kasa katsi ko kuma wani saɓani da aka samu tsakanin ita waccan tsohuwar ƙungiya, ana ta tayar da jijiyar wuya. Yanzu maslaha aka samu ne har za a yi zaɓe ko kuwa dai ya abin yake misali?
To ai a tun wancan lokaci, kamar yadda na faɗa, kusan shekara 4 wannan ƙungiya wa'adinta ya ƙare. Saboda haka waccan gwamnatin ya kamata a ce ta gabatar da wani sabon zaɓe, ba ta yi ba. Shi kuma wannan gwamna, sabon gwamna da ya zo, ya gani cewa ya kamata a zo a sake sabon shugabanci. Saboda haka ana amfani da su shugabanci, ana amfani da constitution. Shi constitution ɗin nan shekara ɗaya ma ya ce a gudanar da wannan zaɓe idan ta cika. Saboda haka yanzu an zo an fara daga mataki na Convention Planning Committee da aka kafa zuwa ga ELCOM Committee, su ne Electoral Committee. Su wannan Electoral Committee Yes, kwamitin zaɓe.
Kwamitin zaɓe kenan.
Wannan kwamitin zaɓe ya shafi ɗalibai ko in ce wakilai na makarantu daban-daban Za su shirya zaɓe.
waɗanda za su shirya zaɓen.
Kamar misali, ni na fito ne daga kwalejin noma da sarrafa abinci, wato Federal College of Agricultural Produce Technology, FCAPT Hotoro.
Kamar sakatare na ya fito daga Aliko Dangote University. Saboda haka waɗannan wakilai na makarantu daban-daban su ne aka tara za su gudanar da wannan zaɓe. Kuma mu shugabancin an yi zaɓe ne a tsakaninmu, kuma Allah ya ba mu mu ne za mu jagoranci wannan zaɓe insha Allah.
To amma wane shiri kuka yi wa zaɓe don gujewa kada a yi abin nan da ake cewa hannu ya san na gida, wato tuwo na mai na a zaɓi waɗanda suke ko dai makusanci ko kuma ba cancanta ce ta kawo su kan wannan matsayi ba?
To alhamdulillah, kusan muna amfani, za mu yi amfani da constitution na ita wannan ƙungiya. Akwai NACS constitution wanda ya ba wa kowane ɗalibi dama ne ya zo ya nemi takara. Saboda haka insha Allahu ina mai tabbatar maka da za mu zo a yi zaɓe free and fair election insha Allahu.
To yanzu shirye-shiryen da kuke yi, wace gudunmawa ko kuma yanayin samun goyon baya kuka samu ga ɗalibai domin ganin cewar wataƙila an gudanar da wannan zaɓe ba tare da an samu ƙorafe-ƙorafe ba nan da can?
To alhamdulillah, tun a wannan mataki muna samun encouragement daga gurin ɗalibai, ma'ana ƙwarin gwiwa da ɗalibai suke ba mu a kan wannan shirye-shirye da muka fara. Kusan ɗalibai suna farin ciki ƙwarai da gaske, kasancewar ƙungiyar kusan ta ma za a ce ta mutu, yanzu ake so a farfaɗo da ita. So ɗalibai da dama suna farin ciki ƙwarai da gaske ganin cewa yanzu za a dawo wannan ƙungiya, za a dawo da ita kuma za ta dinga aiki a kan ɗalibai, nema wa ɗalibai 'yancinsu da nema musu wasu taimako da suke buƙata. So muna ƙara roƙon ɗalibai su ci gaba da ba mu haɗin kai kamar yadda suke yi yanzu. Alhamdulillah, komai yana tafiya lafiya kusa fiye da ma yadda muke tsammani. Tun daga lokacin da aka fara gudanar da wannan al'amura na sabon shugabanci, za ka gani ɗalibai sun zo, dandazon ɗalibai da dama daga makarantu har wajen Kano suna shigowa suna dawowa Kano akan wannan zaɓe. Kusan tun daga lokacin da aka ƙaddamar da mu, za ga kullum sai mun samu mutane waɗanda za su zo suna neman ƙarin bayani ko kuma suna so su zo su sayi fom ko kuma su ji menene a matakin da ake kuma wanne za a tafi.
To su ya batun tsofaffin shugabanni, an shigo da su domin ganin cewar tunda su tsohon hannu ne, inda su ma za su sake ba da wata gudunmawa domin ganin cewar an cimma nasara ga wannan zaɓe misali?
Ƙwarai da gaske an gayyace su, kuma wasu daga cikinsu sun zo suna ba da shawara.
Yanzu a nan gaba wane shirye-shirye za ku yi misali?
To insha Allah daga wannan lokaci, kamar yadda na ji babban mai taimakawa gwamna akan sha'anin ɗalibai da kuma babban special advisor, wato Honorable Nura Ma'aji, suna faɗa, wannan ƙungiya za ta dawo kan saiti. Daga lokacin da aka haɗa wannan, aka fara wannan shugabanci, zuwa shekara ɗaya za a dawo yin zaɓe. Tenuwar ta dawo kamar yadda take, duk shekara ɗaya za a dinga gudanar da sabon zaɓe.
Wane fata kake da shi ko kuma da me za ka ƙarƙare a ƙarshe?
To alhamdulillah, zan yi kira ga waɗanda Allah zai ba su wannan shugabanci, idan sun zo da Allah su yi ƙoƙari su hidimta wa ɗalibansu. Kusan alhamdulillahi wannan tsari da gwamnati ta zo da shi muna farin ciki, domin kuwa wannan lokaci ɗalibai ne, asalin ɗalibai su ne za su jagoranci wannan ƙungiya. Ɗalibi ya zama dole ya dinga zuwa komawa makarantarsa yana karatu. Duk wani abu da ɗalibi yake yi, idan ya samu shugabancin nan ba zai yi ba. Saboda haka dole ɗalibi zai dinga shiga makaranta. To muna da yaƙinin ɗalibi yana shiga makaranta, to kaga zai dinga ganin matsaloli da suke damun ɗalibai, shi kuma za su dinga ɗaukar wannan matsalolin nasu suna kai su inda za a taimaka musu. Muna kira gare su da idan Allah ya ba su wannan shugabanci su ji tsoron Allah kuma su hidimta wa ɗalibai yanda ya kamata. Sannan daga ƙarshe ina kira ga ɗaukacin 'yan takara da su kasance masu biyayya da dokoki da aka gindaya musu, su kasance masu ladabi. Sannan ragowar ɗalibai su ma kuma muna roƙonsu da su ba wa waɗannan mutane wanda Allah zai ba su shugabanci goyon baya da kuma yi musu addu'a Allah ya riƙo da hannayensu.
To wani abin da ake cewa tuntuɓe da ɗungushi ko kuma ƙara tunasarwa, su an ce gobe za a rufe.
Na'am.
Goben ƙarfe nawa?
Misali zuwa yamma ko kuwa akwai wani adadi a goben da in aka kai kawai shikenan an rufe sayar da fom?
Na'am, muna fitowa ne ƙarfe 10 na safe kuma muna tashi ƙarfe 4 na yamma insha Allahu.
Ina kenan?
A nan scholarship board da ke kan titin Abdullahi Bayero Road,